To a lokacin Sayyidina Ali shi ya tsaya yana kariya ga Annabi, duk sahabbai sun gudu gaba ɗaya. Har lokacin Jibril ya sauka ya ce, ya Rasulullahi, wannan waye? Yace wannan ƙanina kenan. Yace Aliyu minni wa ana minhu. Yace to la saifa illa zulfaqari wala fatan illa Ali. Yau ba wani sadauki a wajen Allah idan ba Ali ba, ba wani takobi yau idan ba shi ba. La saifa illa zulfaqari wala fata illa, duk takubbuna duk sun yi kas waɗanda suka ɗaga a lokacin ta Sayyidina Ali, duk sun ta kansu. Duk da abin dai da ƙarshe bai daɗi ba, akwai wani ana ce masa Umayatu, Allah ya tsine masa albarka, wanda shi ya kai wa Annabi hari, sai da ya tsaga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma a wannan lokaci mai albarka, sannan ya karya Annabi haƙuri, har sai da labari ya dinga yaɗuwa cewa an kashe Annabi. To a lokacin Sayyidina Ali shi ya tsaya yana kariya ga Annabi, duk sahabbai sun gudu gaba ɗaya. Har lokacin Jibril ya sauka ya ce, ya Rasulullahi, wannan waye? Yace wannan ƙanina kenan. Yace Aliyu minni wa ana minhu. Yace to la saifa illa zulfaqari wala fatan illa Ali. Yau ba wani sadauki a wajen Allah idan ba Ali ba, ba wani takobi yau idan ba shi ba. La saifa illa zulfaqari wala fata illa, duk takubbuna duk sun yi kas waɗanda suka ɗaga a lokacin ta Sayyidina Ali, duk sun ta kansu. A lokacin aka kashe Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib. Sayyidina Hamza babban Annabi ne, sadauki jarmai Hamza. Wanda ya kashe shi ne Wash ibn al-Harb, wani daman an masa alƙawari kan cewa in ya kashe shi yana da raƙumma za a ‘yanta shi, sannan yana da raƙumma ma a kansa. Hindu ya ta masa wani alƙawarin, ta zo ta sa aka bankare Sayyidina Hamza, ta ɗauki hantarsa ta gatsa ta zubar. Akilatul akhbari kenan. Wannan dai yaƙi ne da ƙarshe bai daɗi ba. Shine Allah ta'ala ke cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka imani, in tudi'ul ladina kafaru, idan ba ku ce za ku biyayya ga waɗannan kafirai, yuruddukum ala aqabikum, za su maishe ku bisa ga ku ridda, fatanqalibu khasirin, kuma ku koma kuna tababu. Balillahu maulakum, bari dai Allah shine majibancin ku in kuka tsaya. Wa huwa khairun nasirin, shine fiyayyen mai taimako, shine fiyayyen masu taimako. Allah ya fi kowa iya kowa taimako. Allah muna neman taimakon ka, Allah ka taimake mu. Sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, a sanni za mu jefa a cikin zukatan waɗannan kafirai, za mu jefa firgici, bima ashraku billahi, bisa ga shirka da suke ga Allah, ma la yunzil bihi sultanan, abin da Allah bai saukar da hujja kai ba. Wa ma awahumun nar, sakamakon su ko makomarsu ita ce wuta. Wa bi isa masawa zalimin, tur da makoma azzalimi. Wa laqad sadaqakum Allahu wa'adahu. Wannan jefa firgici da aka yi, an jefa lokacin da suka taso, shi Abu Sufyan aka jefa firgici a cikin zuciyarsa, sai suka tafi a guje. Annabi alaihi salatu wassalam ya aika Sayyidina Ali, ce je ka duba mana su, idan ka gansu sun haura kuma to mu fara maza maza a koma garin Madina aka yi musu shiri, sun danno garin Madina. In kuma suka hau kan doki to maka za su. Sai na Ali yana zuwa ya dace, ya Rasulullahi, sun hau kan doki ne. Yace to sun tafi garin su. Shine aka jefa musu wannan firgikin sai suka tafi. Allah ya ce wa laqad sadaqakumullahu wa'adahu, haƙiƙa Allah fa ya gizgata muku alƙawarinsa. Istahussunahum bi izni, lokacin da kuke karkashe su, kuke tuttumbuke su da izinin Allah a farko kenan. Lokacin da Allah dama ya alƙawari zai ba ku nasara, a farko kuka fara fatattaka su, hatta idza fashiltum, har sai da kuka yi rauni, wa tanaza'tum fil amri, sai da kuka yi jayayya a cikin lamarin, wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, sanan kuka saba wa Allah bayan kun ga abin da kuke so, ku duniya kuke buƙata, wai kun ga ganima, kuka sakko da kan dutse kuka ce za ku je ku ibi ganima. To ko idan Allah in ya bari aka yi wannan abin a banza kenan, saba Annabi ba akan komai yake. Minkum man yuridu dunya, daga cikin ku akwai waɗanda duniya suke so, wa minkum man yuridu al-akhirah, kuma waɗanda lahira suke nufa kai tsaye. Summa sarafakum anhum, sannan sai Allah sai ɗauke kanku a gare su, sai kuka tafi wajen su, liyabtaliyakum, dan Allah dan ya jarrabe ku. Wa laqad afa ankum, Allah fa yi muku afwa, ya shafe wannan. Wallahu zu fadlin 'alal mu'minin, Ubangiji ma abuci falala daga mu'minai. Iz tus'iduna wa la taluna ala ahadin, lokacin da kuke gangarawa ko kuke hawa, iz tus'iduna, yayin da kuke hawa, wala taluna, ba ku iya juyawa, kuna fita kuna gudu a nakare, wala taluna ala ahadin, ba ku iya juyawa saboda yadda kuka ji kafaran sun daren muku, kuna fita a guje. War rasul yad'ukum fi ukurakum, Annabi Muhammad yana kiran ku a bayan ku, yana wane wane wane, ku dawo ka ku gudu. Amma ina fa asaba kuma gamman bi gammin, sai ga bacin rai akan bacin rai idan ga samu ku, likai la tazanu ala ma fatakum, dan kada ku yi bakin ciki bisa ga abin da ya riga ya shuɗe muku. Allah sai ya jefa muku wannan bacin ran da aka yi nasara kanku, dan Allah dan ya Yayi muku wannan zunuban. Wala ma asabakum, kuma abin da ya same ku. Wallahu khabirun bima ta'malun. Ubangiji gwani ne wajen bada labari bisa ga abin da ku kasance kuna masu aikatawa. Wannan gudu da kuka yi, Allah ya yi muku afuwa. Shi yasa hadisi ya tabbata, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, kamar yadda hadisin yake cikin Musnad na Ahmad dan Hanbali, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa: "Utitu khamsan", an bani abubuwa guda biyar, lam yutahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, wanda ba a ba wani annabi kafin ni ba. Nusirtu bi ru'bi, an taimake ni da razani, masirata sharin, tsawon tafiyar wata guda. Waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya min ƙasa mai masallaci sannan wajen tsarki. Wa uhillat liyal ganaim, sannan an halatta mun ganimomi. Wa watitu shafa'ata, Annabi alayhi salatu wassalam yace an bani ceto. Wa kana nabiyyu yub'asu ila qaumi kasatan, duk annabi Allah yana aiko shi zuwa ga mutanensa kawai. Wa bu'istu ila nasi ammatan, Allah kuma ya aiko ni zuwa ga duk jama'a gabaki ɗaya. Kowane annabi sai dai a turuwa shi zuwa ga mutanensa. Wa ila samuda akahum saliha, wa ila adim akahum huda. Amma Annabi Muhammadu ila nasi kafatan, duk mutane gabaki ɗaya Annabi Muhammadu shugaban su. Allah ka ba mu albarkacin Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ga mutane baƙaƙe da aljanu gabaki ɗaya, Annabi gabaki ɗayan su Annabi sallallahu alaihi wasallama shugaban su ne sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da ya faru. Na'am.
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله، قل إن الأمر كله لله.
Wallahu.
كله لله. يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
To wannan Allah ta'ala ya ci gaba da mana bayani akan wannan. Shi yasa wata ruwaya ta tabbata ta kan Urwatu bin Zubair yake cewa kana Ubay bin Khalaf, a wannan yaƙi da aka yi na yaƙin Uhud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa samun sa ya yi kashe wani ba sai wani tsinanne ana ce masa, tare da irin haƙurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani tsinanne ana ce masa Ubay ibn Khalaf. Me ya faru? Kana Ubay ibn Khalaf aku Bani Jamhin. Ubay ibn al-Khalaf ya kasance ɗan uwan Banu Jamh. Qad halafa wa huwa bi Makkah, ya rantse yana garin Makka, la yaqtulanna Rasulullahi sallallahu alaihi, wallahi shi ya kashe manzon Allah. Rantsuwar da yake nan. Falamma balagat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam halfatuhu, lokacin da rantsuwarsa ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga Ubay bin al-Khalaf ya rantse, wallahi ya Rasulullahi sai ya ga bayanka. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce haka, ya ce sai ce to bala ana aqtuluhu insha Allah, bari ni zan kashe shi in Allah ya so. Ku rubuta ku a ce. Falamma kana yawma Uhudin, lokacin da ranar Uhud ta yi fa, aka gama duk abin da aka yi a Uhud, aka cutar da Annabi, ya tafi fa, har sun fara tafiya tare da shi, sai ya ji wani labari ya zo, saboda an musu labarin kanzan kurege kan cewa Annabi ya rasu. Wani sai ce kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai rasu ba. Sai ce kai, la najautu in naja Muhammadu, yace in dai ko yana raye, wallahi ko ni ko shi. Sai juya akala saboda ba shi da kunya. Sun ma fa tafi, amma saboda rashin kunya yace wallahi la najautu in naja Muhammadu, in dai Annabi ya tsira yau ba zan tsira ba, in ji shi, ko ni ko shi. Fahamala ala Rasulillahi sallallahu alaihi.